الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أسعد النبيين وأشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. Bayan haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da saduwa a wannan yini na 23 ga watan Ramadan a wannan shekara ta 1418, wanda ya dace da yini na 21 ga watan Bature, watan ɗaya kenan, shekara ta 1900 da kuma 98. Jiya mun tsaya ƙarshen aya ta 55 a cikin wannan sura mai albarka, Suratul Isra. Yau kuma za mu tashi kan aya ta 56. Kafin nan akwai wanda ya rubuto wani hadisi yana tambaya a kansa. Yace akwai hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam da yake cewa man ra'ani fil manami fa sayarani yaqazatan. Yaya gaskiyar wannan hadisi yake? Gaskiyar hadisin yadda yake na cikin Bukhari, abinda Annabi ke cewa man ra'ani fil manami faqad ra'ani haqqan fa inna ash-shaytana la yatamassalu bi. Yace duk wanda ya ganni a cikin mafarki to haƙiƙa ne ya gani, shaiɗan baya kama da ni. Amma ba cewa yayi ba wanda ya ganni a mafarki da sannu zai gaina a farke, bai ce haka ba. Ya ce dai in ka gan shi a mafarki, kai mafarki ga wani mutum ya ce maka shine annabi, to lalle annabin ne, shaiɗan bai isa ba ya kamantu da kamannin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. An fahimta ko? To wannan yaya al'amari yake kenan? Yanzu duk wanda ya mafarki ya ga annabi, to hakika annabin ya gani. To sai dai abinda malamai suka ce, amma sharadi shine ka ganshi a siffofi irin na annabin. Duk wanda ya karanta kutubu siyar, wato littattafan da suka shafi tarihin annabi, da littattafan hadisi, da kutubu shama'il wanda suke nuna halayya na annabi sallallahu alaihi wasallam ko siffofinsa na halitta, zai ishe cewa an fayyace siffofin annabi na halitta da kuma na ɗabi'a. Siffofinsa na halitta za ka ga mutum ne tsaka-tsaki, ba dogo ba, ba kuma gajere ba, sallallahu alaihi wasallam. Mutum ne mai fari, farin fuskarsa na karkata zuwa ga jaja, sallallahu alaihi wasallam. Mutum ne mai yalwataccen ƙirji, sallallahu alaihi wasallam. Mutum ne mai wushirya, mutum ne kyakkyawan balarabe mai karan hanci. An gane ko? Waɗannan duk siffofi ne na annabi sallallahu alaihi wasallam. Yana tafiya kuma yana ƙanshi, kira da aminci tabbata gare shi. Wannan ƙanshin har bayan mutuwarsa ma bai canja ba. Ire-iren waɗannan siffofi tabbatattu a cikin littattafan tarihi da sira su ne za ka yi izina da su. In ka ga mutum da su a cikin mafarki ya ce ni na annabi, to ya zama shi ne. Amma da zaran siffa ɗaya ta canja, to ba annabi ba ne, shaitan ne. Yanzu misali siffar annabi, wato shi ba gajere ba, shi ba dogo ba, sai ka ga wani mutum zankalele ya ce shi ne annabi, to ba annabi ba ne ba. Ko ka ga wani mutum haɓasa aske ya aske gemun sai ya ce shi ne annabi, to shaitan ne, ba annabi ba ne ba. Ko ka ga wani mutum gajere kaman wada ya ce shi ne annabi, wani ɗan dukushi da shi, to ba annabi ba ne. Da annabi ya ce inna shaytana la yatamassalu bi, siffofin nan da muka bayyana na siffofin annabi, shaytan bai isa bai kamantu da su. To dan haka sai ka lura da siffofin annabi kamar da suke a rubuce, har kafin in kayi mafarki, wanda ka gani a cikin mafarki ya ce shi annabi ne, ka san cewa za ka gaskata shi ko za ka karanta shi. In ya dace da siffofin annabi, tabbas shi ne. In bai dace da siffofin annabi ba, to ba annabi ba ne ba. Shaytan dama ba iya ɗaukan siffofin annabi. Kun fahimci wannan hadisin da kyau? Ba wai yana nufin in ka ganshi a mafarki kuma za ka ganshi a farke ba, kamar yadda waɗansu ruwayoyin hadisin da'ife suka nuna a Bukhari, wanda ya ganna a mafarki ya ganni ne tabbas. An gane ko? Haka annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce. Wannan kenan. Sannan in ka ga annabi a cikin mafarki, ba sai akai zai baka sabon sako ba. In tabbas shi ka gani, duk abin da zai faɗa maka, zai faɗa ma ne abin da ya isar kafin ya bar duniya. Abin da bai bar duniya ba sai da ya isar da shi, har sai da Allah ya ce da shi al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dinan. Amma in kaga mutum a cikin mafarki yace ne ne annabi, daga yau kai Zaidu na yafe maka salloli guda biyar, kar ka sake yi, to shedan ne. Ko na yafe maka daga biyar sun dawo huɗu ko sun dawo uku, saɓanin sauran mutane, to shedan ne.
Ba annabi ba ne ba. Ina fata an fahimta. In annabi ne, abin da ya isar kafin mutuwarsa shine zai sanar da kai a mafarki ya ƙara jaddada maka shi, amma ba zai taɓa zuwa maka da sabo ba kishiyar abin da ya isar kafin mutuwarsa. Dan kar waɗansu su fake da wannan su ce ai mafarkin annabawa gaskiya ne, an yi mafarki da annabi ya ce ku yi kaza, ku yi kaza, ya kawo waɗansu bidiyoyi ya ba mutane su yi ta yi. Wannan shine ma'aunin da zaka gane. Allah fahimtar da mu. Wannan kuma ta yi ta roƙon, ta yi ta addu'a cewa, ta yi ta magiya cewa da Allah a faɗawa al'ummar da suke masallaci a taya su da addu'a Allah shi ba su maza na gari. To kin ji dai mun karanta, mun faɗawa jama'a, jama'a ta addu'a Allah ya ba ta namiji na gari. Duk wanda take neman aure, Ubangiji ta'ala ya ba ta salihin bawa mai takawa, mai jin tsoron Allah, wanda zai kare mutuncinta. Haka duk wanda yake neman aure, Allah shi ba shi salihar bawa, tayyiba qanita ba ta'iba, wanda za ta ji tausayinsa, ba wanda za ta riƙa gallaza masa ba. Yanzu za mu tashi kenan daidai aya ta 56. Malami Allah ce.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل ادعوا الذين زعمتم من دونه فلا يملكون كشف الضر عنكم ولا تحويلا. أولئك الذين يدعون يبتغون إلى ربهم الوسيلة أيهم أقرب ويرجون رحمته ويخافون عذابه. إن عذاب ربك كان محذورا.
Qul, ka ce, ud'u allazina za'amtum min dunihi, ka ce da su kafirai masu kiran wani ba Allah ba, masu bautar wani wanda ba Allah ba, ka ce da su ud'u allazina za'amtum min dunihi, ku kirayi waɗanda kuka riya su alloli ne min dunihi, wanda ba Allah ba. Ku kiraye su lokacin da kuke da waɗansu bukatu na ba ku wani amfani ko ba ku kariya daga wani abu mai cutaswa. Fala yamlikuna kashfa ad-durri ankum, ba su da ikon yaye wata cuta ga barin ku. Ba wani wanda ba Allah ba da zai yaye maka zazzaɓi ko ya yaye maka ciwon kai ko ciwon ciki ko kowane irin dangin abu mai cutaswa. Ba wanda zai yaye maka talauci sai Allah. Ba ya iya yaye maka shi gaba ɗaya. Wala tahwilan, kuma ba za su iya kautar da shi ba. Wato alkashfu shine su ɗauke cutar, ba ta shafe ka ba, ba ta shafi waninka ba. At-tahwilu su ɗauke ta daga gare ka, ko ta nufo ka su kautar da ita ta wani waje ba wurinka ba. To ba sa iya na farkon, ba sa iya na ƙarshen. Ko kuma at-tahwilu canja cutar daga zazzaɓi zuwa ciwon kai, ko daga ciwon kai zuwa zazzaɓi. An gane ko? To duk ba wanda zai iya wannan sai Allah. Ulaika allazina yad'una, lallai waɗanda masu shirka suke kira, waɗanda masu shirka suke kira, yabtaguna ila rabbihimul wasilata, su suna neman kusanci zuwa wurin ubangijinsu. Duk waɗanda masu shirka suke kiransu su bautata musu, su roƙe su, to su waɗanda ake kira ɗin nan siffarsu shine neman me zai sada su da rahamar Ubangiji, me zai kusantar da su zuwa ga Allah ta'ala. To don haka ayyuhum aqrabu, cikin su kowa rige yake waye zai fi dacewa kusanci da Ubangiji. Wa yarjuna rahmatahu, zaka samu suna fatan samun rahamarsa, wa yakhafuna azaba, suna jin tsoron azabarsa. Inna azaba rabbika kana mahzura, lalle azabar Ubangijinka a bace ta aji tsoronta. Abdullahi dan Mas'ud, kuma yadda ya tabbata cikin Sahih Bukhari, ya ce wannan aya ta sauka ne kan waɗansu mutane da suke bautawa wani jinsi na aljanu. Waɗansu ‘yan adam ne sai suke bauta ma aljan, in za su faɗi sunansa, in za su rantse sunansa, su yanka domin shi, su yanka raguna su raba naman sadaka domin sa, suna bautata ma aljan. To waɗannan aljanun da ake bautatawa sai suka ji saƙon musulunci na Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai suka musulunta, sai suka ci gaba da bautar Allah. Su ko waɗancan ‘yan adam ɗin har yanzu ba su farga ba, suna bautawa waɗancan, to su kuma suna bautawa Allah.
To shine Allah ce ulaika allazina yad'una, su waɗanda ake bautata mu ɗin nan, su da kansu yabtaguna ila rabbihim wasila, yanzu suna neman wasila zuwa wurin Ubangiji. Ma'ana ku masu bautar su ya kamata ku bi sahun su yadda suka musulunta kuma ku musulunta kenan. An gane ku? Wa yarjuna rahmatahu wa yakhafuna azaba. Abdullahi dan Abbas kuma ya ce a'a, wannan ta sauka ne kan waɗanda suke bautawa Uzairu, suke bautawa Annabi Isa, suke bautata ma Nana Maryam, wato mahaifiyar Annabi Isa. To kaga da Annabi Isa alaihi salam da Uzair da kuma mahaifiyar Annabi Isa wato Maryam, dukkan su bauta suke ga Allah, dukkanin su bin umarni suke ga Allah. Kalman farko da Annabi Isa ya furta, qala inni Abdullahi, ya tabbatar da ubudiyya ga Ubangiji. Ni bawa nake ga Allah, atani alkitaba wa ja'alani nabiyya wa ja'alani mubarakan aina ma kunt wa awsani bis salati waz zakati ma dumtu hayya wa barran bi walidati wa lam yaj'alni jabbaran shaqiyya. Ya faɗi siffofinsa, shi bawa yake ga Allah, yana bauta ga Allah da kowane irin nau'i na bauta. Ya kuma ba da labari shi manzo ne na Allah, dan atani alkitaba, Allah ya bashi littafi, wa ja'alani nabiyya, ya kuma bashi annabta, wa ja'alani mubarakan aina ma kunt, Allah ya sa ni in zama mai albarka a duk inda nake. Ma'ana a duk inda yake sai mutane sun amfana da shi, amfanuwar da za su yi da shi ya nuna musu tafarkin shari'a su fita daga cikin duhun jahilci. Mubarakan aina ma kuntu, a duk inda nake. Wa ausani bis salati waz zakati, yayi mun wasiki in rinka sallah, yayi mun wasiki in rinka fitar da zakka. Dukkan wannan nau'ika ne na bauta. Ma dumtu hayya, matuƙar rayuwa ta abin da zan yi kenan, ba wata rana da zan canju in zama ba bawa ba in zo in zama Allah, ba zai yiwu ba. Ma dumtu hayya, iyakacin tsawon rayuwata ina nan a matsayin bawa. Kalman farko kenan. To kaga da Annabi Uzair da Annabi Isa da Maryam, su waɗannan yad'una ila rabbihim, yad'u yabtaguna ila rabbihim alwasila kenan, suna neman kusanci zuwa wajen ubangijinsu ta hanyar aikata ayyukan da'a. Dama idan an ce alwasila shine alqurba, az-zulfa ila Allah ta'ala, abin da zai kusanta ka zuwa ga Allah. To abin da zai kusanta ka zuwa ga Allah shine aikata abin da yake kayi, barin abin da ya haramta maka. To sai wannan yasa ka samu fada a wajen Allah. An gane ko? Wannan shine wasila. To kuma sai ya faɗi ga sunfofin su, ya bi ta gona ila rabbihim, menene, yarjuna rahmatahu wa yakhafuna azaba, wa yarjuna rahmatahu wa yakhafuna azaba. Suna fatan rahmatsa, suna jin tsoron azabarsa. Ba wani bawa da yake cewa ba jin tsoron azabar Allah. Hatta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kullun zai kwanta barci, kamar yadda hadisi yake cikin Sahih Bukhari, yana daga cikin addu'o'in da yake na barci, Allahumma qini azabaka yawma tab'asu ibadak. Ya Allah, tsare ni daga azabarka a ranar da zaka tashi bayinka. To in ya zanto annabi kansa yana jin tsoron azabar Allah, to waye zai ce kuma ya isa? To daga nan ne zaka gane cewa idan mutum ya ce shi yana bautar Allah ba dan wuta ba, ba dan aljanna ba, shi baya jin tsoron wuta, baya kwaɗayin aljanna, kamar yadda waɗansu sufaye suke yi, wannan gurɓataccen tunani ne mara kyau, dan ya saba Qur'ani, ya saba hadisi. Su sai su ce wai to wai idan ka ce kana bauta Allah dan aljanna ko dan wuta, to idan Allah ya shafe aljannan ya shafe wutar, to za ka yi bauta ko ba za ka yi ba? To a irin nan sai ka ce da shi bari sai in ya shafe ka zo ka yi mun fatawa, ni kuma sai in faɗa maka ansar. Yanzu bai shafe ba, wuta tana nan wa iddat lil kafirina, aljanna tana nan wa iddat lil muttaqina allazina yunfiquna fis sarra'i wad dharra'i. To tunda suna nan, lalle zan yi aiki dan in tsira daga wuta in kuma dace da aljanna kamar yadda Allah ya umarce ni. Amma abin da kake kaddarawa abu ne da bai yiwu ba kuma ba zai yiwu ba. In ko kana ganin zai yiwu, bari sai ya yiwu ka zo fatawa, to sai mu baka ansa. In ba haka ba ka yi aiki da abin da Allah ya ce. Wannan ai wani tunani ne gurɓatacce. Wai to wai idan Allah ya shafe wuta ya shafe aljanna, wai to wai sai ka yaya? To wai sufanci to shine wai sai ka bauta Allah dan Allah shine Allah, ba dan wuta ba dan aljanna ba. Ma'ana ka wadatu ga barin aljanna kuma ka wadatu baka jin tsoron wuta. To me ya rage maka kenan in ka zanto baka jin tsoron wuta, baka kwaɗayin aljanna, baka da buƙatar ta? Yanzu kenan ka zama antal gani bin al mutlaq kenan. Ba haka ba ne ba? Wasu wa kun zakiran lillahi hubban li zatihi bila khawfi niranin wala talabi jannati, kamar yadda mai Yaqutatul Farida ce, wai wa kun zakiran lillahi, kai ta zikirin Allah, hubban li zatihi, dan son zatinsa, bila khawfi niranin, ba dan jin tsoron wuta ba, wala talabi jannati, ba dan neman aljanna. Eh, to sai wani kuma ya ce a ba haka za ka yi ba. Wa bainar raja wal khawfi kun misla ta'irin wa khaf Min azabin warju min wus'i rahmati wa bainar raja wal khawfi. Yace tsakanin sa rai da jin tsoro, kun a nan ake so ka kasance misla ta'irin, tamfar tsuntsu tsakanin fukafukansa guda biyu. Nan ga arraja'u, fatan samun aljanna, nan ga alkhawfu, jin tsoron shiga wuta. Idan ka kallo aljanna da ni'imar da ke cikinta kamar Allah ya ce yadda Allah ya ce, ka kallo wuta da azabar da ke cikinta, sai wannan ya saka bautata ma Allah. To a haka ake son ka gina ibada. Wa khaf min azabin, ka rinka jin tsoron azaba. Warju min wus'i rahmati, ka rinka fatan samun rahama. Fa mahdur raja amnun wa mahdu makhafatin iyasun tawassat tanju min qubhi khislati. Yace fa mahdur raja amnun, in sare kawai zaka yi to wannan ya zama al'amnu min makarillahi kenan. Allah ko ya ce afa aminu makarallah fala ya'munu makarallah afa amina allazina makaru sayyi'ati an yakhsifa Allahu bihim al-ardha aw ya'tihim al-azabu min haythu la yash'urun aw ya'khudhuhum fi taqallubihim. Kaga duk ka saba Qur'ani idan kai wannan. Fa mahdur raja, sare kadai ba tare da tsoron azaba ba, kuskure ne. Wa mahdu makhafatin iyasun, tsoro kadai ba saran rahama shi ma kuskure ne, don suka ɗebe tsammani daga rahamar Ubangiji. Allah kuwa ce la tai'asu min rauhillahi innahu la ya'asu min rauhillahi illa alqaumul kafirun. قل يا عبادي الذين لا أسرفوا على أنفسهم لا تقنطوا من رحمة الله إن الله يغفر الذنوب جميعا إنه هو الغفور الرحيم. وخف من عذاب وارجو من وسع رحمتي فمهض الرجاء أمن ومهض مخافة إياس توسط كطيع التكية ترجو من قبه قسلتي تنجو من قبه قسلتي, sai ka tsiratu daga mummunar ɗabi'a. Dan ɗabi'a ce mara kyau arraja'u kadai, ɗabi'a ce mara kyau al'amnu kadai, al-imtizaj haka ake buƙata. Innahum kanu yusari'una fil khairati wa yad'unana raghaban wa rahaba. Haka bayan Allah ar-raghabatu wa rahaba yarjuna rahmatahu wa yakhafuna azabahu inna azaba rabbika kana mahzura. To sai Allah ya
وإن من قرية إلا نحن مهلكوها قبل يوم القيامة أو معذبوها عذابا شديدا كان ذلك في الكتاب مسطورا. وما منعنا أن نرسل بالآيات إلا أن كذب بها الأولون. وآتينا ثمود الناقة مبصرة فظلموا بها وما نرسل بالآيات إلا تخويفا.
Wa in min qaryatin, lalle babu wata alƙarya illa nahnu muhlikuha, face sai mun zanto masu hallakar da ita qabla yawmil qiyama, tun kafin kiyama ta tsaya, aw mu'azzibuha azaban shadida, ko mai mata azaba, azaba wadda take mai radadi. Kana zalika fil kitabi mastura, hakan ya kasance masturan abin rubucewa fil kitabi a cikin littafin Lauhul Mahfuz. Ba wata alƙarya face sai mun halakar da ita. To shine malamai suka yi fassara biyu. Waɗansu suka ce abin da ake nufi da alƙarya, alƙarya azzaluma. A nan gurin min qaryatin akwai na'at, an ƙyale man'ut ba a kawo na'at ba. Ai wa in min qaryatin zalimatin illa nahnu muhlikuha. Saboda Ibn Malik ya faɗa cikin Alfiya ya ce wa ma min al man'uti wan na'ati uqil yajuzu hasfuhu wa fi na'ati yaqil. Yace ko na'ati ko man'uti ko wani ɗaya daga cikin su ya halatta a shafe shi, amma wa fi na'ati yaqil, galibi abin da aka fi shafewa shine al-man'ut, ya kasance na'ati na nan, amma a shafe na'ati a ƙyale man'ut wannan kaɗan ne a larabci. To wannan yana cikin kaɗan ɗin, dan a nan gurin an shafe na'at, ga al-man'ut shine qarya, na'at din shine zalima, sai aka shafe kalmar zalima saboda ka iya halalo ta a waɗansu ayoyin. Wa ma kana rabbuka liyuhlikal qura bi zulmin wa ahliha muslihun. An gane ko? Sai inda zalunci ne. Min wa kam ahlakana min qaryatin kanat zalima, kanat zalima Sai inda zalunci ne sannan za a halakar da alƙarya. Allah ce babu wata alƙarya azzalima illa nahnu muhlikuha, face sai mun halakar da ita qabla yawmil qiyamah, tun kafin kiyama ta zo, aw mu'azzibuha azaban shadida, ko mai wata azaba mai radadi. To wannan fasaran farko kenan. Waɗanda suka ce wa in min qaryatin ɗin nan ba wani na'at da aka shafi, kowace alƙarya da azzalimar da wadda ba azzalimar ba, Allah sai ya tashe ta kafin kiyama, sai Allah ya halakar da wannan al'umma ko sai ya halakar da wannan alƙarya kafin kiyama. To sai dai halakarwar kafirai ta hanyar azaba, halakarwar mummune ta hanyar mutuwa ta salin alin a gida. Kowa dai dole zai mutu, kullu nafsin za'iqatul maut. Wannan fassarori guda biyu kowanne akwai ayoyin da za su iya goyon bayansa. To ga ka'ida, idan Qur'ani ya ɗauki ma'anoni guda biyu, aya ta ɗauki ma'anoni guda biyu ko uku, to sai a kalle su. Idan dukkanin su ma'anonin gaskiya ne, ba sa cin karo da juna, to sai a ɗauka ayar duk tana nuna su kenan gaba ɗaya. Wannan yana yadullu ala mu'jizatul Qur'an. Idan ma'anonin suka zama biyu, ɗaya mai kyau ɗaya mara kyau, to lalle mai kyan Qur'ani ke nufi, baya nufin mara kyau. Wannan ka'ida ce a babin ilimin tafsiri. Wa ma mana'ana an nursila bil ayati, ba abin da ya hana mu aiko da ayoyi, illa an kazzaba biha al awwalun, sai dan na farko sun karyata. Idan an ce aya a cikin Alqur'ani tana da ma'ana guda uku, ko dai ta zanto aya qur'aniyya ɗaya kenan, ko aya kauniyya biyu kenan, ko kuma aya bi ma'anar mu'jiza. Aya qur'aniyya kamar aya ta alqur'ani kenan, wannan sananne ne. Aya kauniya wato ayar sararin sama ko sararin ƙasa, ayar da ta shafi halittun duniya, wannan ayoyi ne. Sama aya ce, taurari ayoyi ne da ke nuna samuwar Allah. Fitar da tsirrai daga ƙasa ayoyi ne, gudanin gulabe da tekuna ayoyi ne. An gane ko? Sanurihim ayatina fil afaqi wa fi anfusihim. Kai kanka samuwar ka dan adam aya ne, samuwar ka da kunne da ido, ido na ba da haske, gulan ɗin bai taɓa mutuwa ba, kunne na isar maka da saƙo na sautuka da kake ji. To duk wannan aya ce, aya ce da ke nuna samuwar ubangijin da ya yi ka, dan kai ba za ka yi kanka da kanka ba. To wannan ana kiranta aya. Kaga aya ta biyu kenan ko? Sai aya da ma'anar mu'jiza, gagar koyo, abin da annabi zai kawo, wato ya abin nan, kamar da Allah ya ce walaqad atina Musa tis'a ayatin bayyinatin, mun baiwa Annabi Musa ayoyi ɗaya ɗaya har guda tara, daga ciki akwai sanda, wato ya jefar da ita ta zama mutujiya, aya ce da ke nuna shi manzo ne wanda yake Allah na karfafarsa. Allah ce to ma nursilu bil ayati, ba ma aiko da ayoyi illa takhwifan, sai dan tsoratarwa. To wani irin ayoyi yake nufi? Shine malamai suka ce ai abin da yasa ake turo mu'jiza su ake nufi a nan. Allah yana turo mu'jiza ne dan ya tsoratar da mutane su yi masa su yi imani da annabi, amma in mu'jiza ta zo ba su yi imani ba, to Allah sai halakar da su. Shine ma nursilu bil ayati illa takhwifa. Sai ce
وإذ قلنا لك إن
Ban buƙarta ba ko? Wa ma mana'ana an nursila bil ayati illa an kazzaba bil awwalun wa ataina samudan naqata. Daga cikin ayoyin mun bai wa samudawa wato taguwa wadda suka nemi a fitar musu da taguwa, an gane ko? Sai Allah ya fito da ita mubsiratan, wadda mu'jiza ce wadda suke iya gani da ido su karan kansu, ay zatu ibsar. Fa zalamu biha, amma sai suka yi zalunci biha a sakamakon wannan taguwa din. To menene zaluncin da suka yi? Kashe ta da suka yi. Fa kazzabuhu fa aqaruha fa damdama alaihim rabbuhum bi dhanbihim aha sawaha fa aqaru an-naqata wa atau an amri rabbihim wa qalu ya salihu utina bima ta'iduna in kunta, zuwa ƙarshen ayat. Wato shine zaluncin da suka yi. Allah ce wa ma nursilu bil ayati illa takhwifa, ba abin da yasa muke aiko da ayoyi sai dan firgitaswa. Sai ce me?
وإذ قلنا لك إن ربك أحاط بالناس وما جعلنا الرؤيا التي أريناك إلا فتنة للناس والشجرة الملعونة في القرآن ونخوفهم فما يزيدهم إلا طغيانا كبيرا.
Wa iz qulna laka, ka tuna lokacin da muka ce da kai inna rabbaka ahata bin nas, lalle Ubangijinka yana kewaye da mutane, iliminsa na kewaye da mutane, jinsa da ganinsa na kewaye da mutane. Allah ya faɗa wa annabi sallallahu alaihi wasallam haka. Abin nufi Abinda duk kafirai ke kulla ma na zagon ƙasa, Allah na jin su, yana ganin su, ya san me suke ciki, kuma zai kare ka, zai kuɓutar da kai daga sharrin su. Shine inna rabbaka ahata bin nas. An gane ko? Wallahu muhitun bil kafirin, wallahu min wara'ihim muhit. Shine ma'ana inna rabbaka ahata bin nas. Wa ma ja'alna ar-ru'ya allati araynaka, ba mu sanya maka mafarkin nan da muka nuna maka ba, illa fitnatan linnas. Waɗansu sun fassara da mafarki, waɗansu suka ce wato mafarki aka nuna wa annabi, to wannan mafarki da aka nuna maka wato mun sa shi ne ya zama fitina ga mutane. Waɗanda suke da ra'ayin an yi Isra'i a mafarki sukan fassara wannan aya da wannan matsala da wannan tafsirin. Amma dai fassara ta gaske, wa ma ja'alna ar-ru'ya allati araynaka, ba mu nuna maka ba dangin abun nuna wannan da muka nuna maka a daren Isra'i. Kaga ai ya ga abubuwa da yawa, ya gamu da Annabi Isa, ya gamu da Annabi Musa, ya ga Annabi Ibrahim, ya ga wane ne, ya ga wane ne. Sannan an nuna masa wani ɓangare na wuta, an nuna masa wani ɓangare na aljanna. Laqad ra'a min ayati rabbih al-kubra. Ya ga mala'ika Jibril ma ya zo ba da labari, afa da ya zo na ba da labari aka masa musu. Allah ce dan me kuke masa musu? Kun je ne afatumarunahu ala ma yara, yanzu sai ku yi jayayya da shi akan abin da ya gani. Wala qad ra'ahu nazlatan ukhra inda sidratil muntaha indaha jannatul ma'wa in yaghsha sidrata ma yaghsha. Hakika ya ga mala'ika Jibril, wala qad ra'ahu, annabi ya ga mala'ika Jibril nazlatan ukhra, bi ma'ana marratan ukhra, a wani lokacin, wato banda lokacin farkon wahayi, ya gan shi a daren Isra'i. A ina? Inda Sidratul muntaha, a wurin Sidratul muntaha, inda ha jannatul ma'awa, a can akwai jannatul ma'awa. Iz yaghsha sidrata ma yaghsha ma zaghal basar wa ma tagha. Ganin da yayi ba wai kuskure ba ne ba, abin da ya gani zo faɗa muku gaskiya ne. Shine wa ma ja'alna ru'ya allati araynaka. Dama Allah sai lunuriyahu min ayatina. An yi tafiyar daren shi dan a nuna masa waɗansu ayoyi na Allah ba duka ba. Wannan ayoyi ba mu nuna maka su ba har ka zo ka faɗa da safe illa fitratan linnas, sai dan abin ya zama fitina ga mutane, wato jarrabawa ga mutane. Waɗanda suke masu rauni sai suka ce yaya za a yi haka, a ɗauke ka daga Makka zuwa Baitul Maqdis tafiyar kwana 40 akan raƙuma, daga Baitul Maqdis zuwa sama, kuma ka je ka dawo, kuma ka sake dawowa Maka, a wayi gari da kai a cikin garin Maka, alfijir ya to kana Maka, kowa ya ganka, ka zo ka ce kaga wannan, ai wannan ba zai taɓa yiwa ba, ai wannan yanzu ne ya tabbata cewa wato wannan ƙarya ce. Kaga zama fitnatan linnasi kenan. Abubakar Siddiq bai ma zo wajen bai ke cewa annabin ya faɗa haka ce, eh, ce to ni ma na yarda. Bai ma tsaya ya ji daga bakin annabin ba. Masu labari suka ce wai ka ji jita jita kuma sabuwa, wai ya ce ya je abin nan, ya ce ya faɗa da bakin sa, eh, ce to na yarda. An bayyana ko? Ai sai sa annabi ke ba da shaida kan Abubakar ko Abubakar baya nan. Ya ba da labarin wani mutum da ya gabata can baya, wanda ya magana da wata dabba cikin dabbobi. Waɗansu za su yi musu, sai ce raditu ana wa Abubakar wa Umar. Yace da ni da Abubakar da Umar duk mun yadda, lokacin da Abubakar da Umar ba su da labarin. Amma annabi ce da ni da Abubakar da Umar duk mun yadda, in ma duk ku sauran mu ku yadda ba. Illa fitnatan linnas, fitnar mutane dan a kare magane masu ƙarfin imani da marasa ƙarfin imani. Wa shajaratal mal'unata fil Qur'an, abun nufi a nan gurin wa ma ja'alna shajaratal mal'unata fil Qur'ani illa fitnatan linnas. Haka wannan itaciyar a bar la'anta ita ma ba mu ambace ta ba cikin Qur'ani sai dan ya zama fitina ga mutane. Wace irin itaciya ce a bar la'anta? Ita ce shajaratul zaqqum. Innaha shajaratun takhruju fi asl al-jahim, tal'uha ka'annahu ru'usu ash-shayatin, fa innahum la'akiluna minha famali'una minha al-butun, thumma inna lahum 'alayha lashawban min hamim. Abin nufi dai ash-shajaratul mal'una wata itaciya ce a cikin Alqur'ani wanda Allah ya ce itaciya ce takhruju fi asl al-jahim, a tsakiyar wuta take fitowa. Sai suka ce to kaji ƙaryar ta biyu, dan ga ka'ida itaciya ko a cikin sahara ma ba ta fitowa, ya za a ce a tsakiyar wuta kuma a ce itaciya ta fito? Ƙarya ta biyu kenan. Wai suka ce da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kaga wannan ba Allah ya fahimci su kenan. Shine Allah ya nasanta shajaratun takhruju fi asl al-jahim, ai ya wuce hankalin lamarin kiyama. Tal'uha ka'annahu ru'usu shayatin, ‘ya'yan wannan itaciyar kai ka ce kawunan shaidanu ne. Yo ai ba a kamanta abu sai an taɓa ganin sa ko? Idan na ce Zaidu ya yi kama da Amru, To lalle kun taba ganin Amru, don haka na kamanta muku Zaidu da shi dan in kusanto muku da ma'ana. To waye taba ganin shaydanu? Balantana ya ga kansu, balantana ya kwatanto a cikin zuciyarsa dan itacen da yake daidai da kan shaydan. To nan gurin ma waɗansu waɗanda suke ba su da balaga, ba sa jin ɗanɗanon harshen Larabci na Qur'ani, sai suka zargi Qur'ani cewa ƙa'ida ba a yin tashbihi sai ga almushabbahu ga almushabbahu bihi, sai a fitar da wajhu shabahi din. To almushabbahu dai shine ru'usi, wato almushabbahu shine tal'uha, dan itacen, almushabbahu bihi shine ru'usu shayatin. To ba ga ru'usu shayatin ba, ballantana mu kulla alaqa bainal mushabbahi wal mushabbahi bihi. Ina fatan kun fahimta. To shine masu balagan suke ce musu, yanzu idan aka zo aka ba ku takara ta zane a nan masallacin, a ce ku yi drawing, ku zano kan shaitan, wane ne zai ci zaɓen? Wanda zanen sai fi kowa kyau ko wanda fi muni? To abin da Allah ke buƙata kenan. Yanzu duk da baka taba ganin shaitan ba, a zuciyarka shaitan mai kyau ne ko mummuna ne? Tun daga sunan shaitan, tun daga sunan ma ba daɗi. An ga ko? To idan ka tashi zane ba za ka yi mai kyau ba. Ashe abin da zuciya za ta iya hararowa, za a iya kulla alaka tsakanin abin da ido zai gani da wancan wanda zuciya za ta hararo, ko da wanda zuciya za ta hararo bayan, ko da wanda zuciya za ta hararo shi yanzu din bayan. To shine ash-shajaratul mal'una, ba mu ambace ta ba illa fitnatan lin-nas, ita ma mun ambace ta ne don ta zama fitina ga mutane. An gane ko? Wa nukhawwifuhum, muna tsoratar da su azabar Allah, amma fa ma yaziduhum illa tughyanan kabira. Tsoratarwar ba abin da take kara musu illa tughyanan, face shishigi, kabirin shishigi kuma mai girma. Sai Allah ya
وإذ قلنا للملائكة اسجدوا لآدم فسجدوا إلا إبليس قال أأسجد لمن خلقت طينا؟ قال أرأيتك هذا الذي كرمت علي لئن أخرتني إلى يوم القيامة، لئن أخرتني إلى يوم القيامة لأحتنكن ذريته إلا قليلا.
Allah ce wa iz qulna, ka tunatar da al'umma lokacin da muka ce lil mala'ika, lokacin da muka ce da mala'iku usjudu li Adam, ku yi sujada ga annabi Adam alaihi salam. Fasajadu, sai suka je suka yi sujada gare shi, illa iblisa, sai Iblis ne kawai ya ki. Menene ya hana shi? Girman kai da kuma wato girman kansa. Fasajadu illa iblisa aba wastakbara wa kana min al-kafirin. Kala shi Iblis abin da ya ce a asjudu, wato wannan hamzatul istinkar eh, wai yana inkari, a asjudu, yanzu ni ne zan je in yi sujada liman khalaqata tinan, ga wanda ka halicce shi tinan daga tabo. Suka ce tinan ɗin nan mansubun bi naz'il khafid, ay min tin ne da aka cire harfin jar sai aka yi nasaba. Akwai wannan ka'idan a Larabci. Waɗansu suka ce tinan ɗin nan hal ne, sahibul hal shine al-makhluq min as-siyaqi, abin halitta daga jerin ayar. Waye aka halitta daga tabo? Annabi Adam. A asjudu liman khalaqata fi halati kaunihi tinan, wato yana inkarin dan me zai sujada ga annabi Adam bayan an yi shi daga yunku, shi yana ganin ya fi shi alkhairi. Ana khairun minhu khalaqatani min nar wa khalaqatahu min tin. Qala sai ya ce ara'aytaka hadha alladhi karramta alayhi, wato Iblis ke kare magana, ya ce ara'aytaka, ka bani labari, hadha alladhi karramta alayya, wanda ka girmama shi ɗin nan a kaina har ka ba shi fifiko da daraja sama da ni, ba na labari wai menene yake da shi? Allah sai kewa Iblis wa wannan shishigin. A Iblis kai yake wa, astaghfirullah, Iblis kewa Allah wannan shishigin. Yace la in akhartani ila yawm al-qiyamah, in dai har zaka jinkirta mun ya zuwa ranar tashin kiyama, la ahtanikanna zurriyatahu, to sai na tuzge zurriyarsa gaba ɗaya daga kan tafarkin shari'a. Domin al-ihtinak shine al-istisal, tuje su gaba ɗaya daga tafarkin shari'a. Illa qalilan, sai ƴan kaɗan ne kawai zan ƙyale. To wannan illa qalilan din can shine illa ibadaka minhum al-mukhlasin. An gane ku? Inna ibadi laysa laka alaihim sultan illa man ittaba'aka min al-ghawin. To wannan su ne illa qalilan. Wato sai nuna raban Iblis yana da yawa ƙwarai da gaske. Allah ya tsare mu. Raban Iblis gobe a kiyama shine a cikin kowane mutum 1000 to yana da 900 da nawa?
Da casa'in da nawa da tara, ɗaya ne kawai duk cikin 1000 ne ɗan aljanna. Haka hadisi yake cikin Bukhari da Muslim. Duk cikin 1000 ɗaya ne ɗan aljanna. Allah ya tsare mu. La ahtanikanna zurriyatahu, sai na tuzge zurriyarsa daga kan tafarki illa qalilan, sai yan kaɗan. Shi yasa babban zaman lokacin ayi wa'azi a fadakar, wani mutum ma ya karanta da kanshi amma ya kasa. Sai kar ku firgita da yawa. Lokacin da annabi ya faɗi wannan hadisi, sai sahabbai dukkan su kowa cikin sai ɗururuwa, mu ma nan duk cikin mu ya ɗururuwa. Eh to sai hankalin sai ya tashi, sai annabi ce ai ba da ku ba, ba lissafin ba cikin al'umma ta kadai ba, za a haɗa al'umma ta da sauran duk duniya. Yace matsayin al'umma ta idan an haɗa da sauran al'umma da suka gabata wajen yawa, tamfar ɗigo na baki a jikin farin sa. To yana nufin in an cakuɗa duniyar ne gaba ɗaya na farko da na ƙarshe, to a kowane lissafi 1000 to za ka samu ɗaya ne 'yan aljanna, 999 kuma suna cikin wuta. Allah ya tsare mu. A'azana Allahu ajarna. To sai ce
قال اذهب فمن تبعك منهم فإن جهنم جزاؤكم جزاء موفورا. واستفزز من استطعت منهم بصوتك وأجلب عليهم بخيلك ورجلك وشاركهم في الأموال والأولاد وعدهم وما يعدهم الشيطان إلا غرورا. إن عبادي ليس لك عليهم سلطان وكفى بربك وكيلا.
Qala, sai Allah ya ce da shi izhab, tafi ka bani wuri, faman tabi'aka minhum, dukkan wanda ya bi ka cikin mutane cikin zurriyar annabi Adam, fa inna jahannama jazaa'ukum, jahannama dai ita ce makomar ka kai da su, jaza'an mawfura, sakamako wanda yake cikakke, ba abin da za a rage muku na zunubin da kuka tattala makawunan ku. Wastafziz man istata'ta minhum bi sautika, ka fizgi man istata'ta minhum, wanda ka sami iko cikin su, bi sautika, da sautinka. To menene sautin iblis? Shine Abdullahi dan Abbas ya ce shine waƙe-waƙe, wannan sautin iblis ne. An gane ko? Waƙa, sauraren kiɗa da waƙa sauti ne na iblis. Kamar shi iblis shine amplifier din, speakers din shine duk kaɗe-kaɗe da waƙe-waƙe da kuke ji a duniya. To yana amfani da su don finciko mutane kenan. Wastafziz man istata'ta minhum bi sautika, i ƙoƙari ka fizgi wanda ka sami iko cikin su bi sautika, da sautinka, shine ta hanyar kaɗe-kaɗe, wake-wake, duk wannan ababai ne. Waɗansu malaman suka fassara as-saut a nan gurin alwaswasa, waswasi da shedan ke jefawa cikin zukatan mutane. An gane ko? Wani abu na addini a faɗa masu yi sai zuciyarka ta kasa karɓa. Waswasi, kana cikin alwala wai sai ka ɗauka cewa wai ka wanke, ka kurkure baki ko ba kurkure ba, ka yi niyya ko ba kai ba. Sallah ba har ka kusan raka'a wai sai kake tunanin wai na niyya ko ban yi ba, wai sai ka zo ka sake, Allahu akbar, wai ka sake niyya. An gane ko? To wannan duk wasu wasan iblis kenan. Sai kuma ya jefa masa wasi, wai raka'a uku kai ko huɗu kai, sai annabi ce kare ta shi kawai ka tsaya uku ce, sai ka ƙara ta huɗu. Eh kuma kana cikin sallah wai alwala ka ta warware ko bata warware ba. Annabi ce duk wanda ya ji kamar wani abu ya fito daga jikinsa, kamar yayi rihi ko tusa a cikin sallah, kada ya shedan ne yake wasa da hankalinsa, kada ya yadda ya daina sallarsa har sai ya samu ɗaya daga cikin biyu, ko ya ji sauti ko ya ji wari. In ba wari ya ji ba ko sauti, to shedan ne yake so ya abu nan, kawai ka ci gaba da sallar ka, ba wani alwalaka da tawarware. To kaga sai shedan ya ta wasa da hankalin mutane kenan. Wastafziz man istata'ta minhum bi sautika wa ajlib alaihim bi kaylika. Al ijlab wato abin nan kenan a shine kiran mutane da sauti. Asalin al ijlab dai wato sauti na kora dabbobi. Ka san makiyayi yana da sauti ko yare da yake wa dabbobi, wanda idan yayi dabba za ta tafi, idan yayi dabba za ta tsaya. An gane ko? To wannan shine ijlab a larabci. To amma a nan ana nufin ko tarawa ko korawa. Wa ajlibu alaihim bi khailika, ka kai musu hari su ɗan adam bi khailika da dawakinka, Wa rajlika, da kuma dakarunka da suke tafiya a ƙasa, shine shayatinul insu wal jin, shaytanu daga cikin aljanu wanda suke taimaka iblis wajen yada barna, da shaytanu daga cikin mutane wanda za su buɗe gidan barasa a gari, waɗanda za su yi gida su sa karuwai a ciki, waɗanda za su yi gidajen su nema, waɗanda za su yi gida su bayar da haya ga masu sayar da giya. Duk waɗannan su ne wato bi khailika wa rajlika, dakarun shaytan kenan, waɗansu ta sama waɗansu ta ƙasa, wanda yake kai hari ga bani adam da su, wanda suke taimaka musu sai ya cika wuta da yawan mutane. Shi yana zaune kawai yana ƙawata musu, kowane ɗaya daga cikinsu akwai kamashin da yake bayarwa na halakar da 'ya'yan adam a kowane yini, da wani dangi na barna da ya kawo. Wani ya kawo wata sabuwar tata ko tata ful ko wata tata daban a cikin gari, wani ya kawo samfuri na sabo, duk haka mutane suke yi. Wa ajliba alaihim bi khalika kenan wa rajlika wa sharikhum fil amwali wal auladi, kai tarayya da su bani adam fil amwali a cikin dukiyoyinsu. Yaya iblis zai tarayya da mutane cikin dukiyoyinsu? Ma'ana yayi tarayya da su wajen dukiyar, ya ƙawata musu neman dukiyar haram, ya fifita ta bisa ga halal. An gane ko? Waɗansu malaman suka ce a'a, dukiyar ce gashi ya samu, amma sai iblis ya ƙawata masa ayyukan barna wajen kashe ta sama da ya aikin alheri. An gane ko? To shine sharikin fil amwali wal auladi. Waɗansu suka ce abin da shaitan ya rinka yi na ya rinka jefa wasu wasi a cikin zukatan jahilan larabawa, ya sa suna haramta kansu wani nau'i na dabbobi, suna haramta kansu wani nau'i na kayan abinci, kamar yadda ayoyin suratul an'am da waɗansu ayoyi cikin suratul ma'ida duk suka nuna. Wa qalu hadhihi an'amun wa harsun Hijr la yat'amuha illa man nasha'u bi za'amihim wa an'amun hurrimat zuhuruha wa an'amun la yadhkuruna isma Allahi alaiha iftira'an alayhi. Duk waɗannan su ne wato abin da shaitan ke amfani, wato abin nan kenan ya zama shine sharikun fil amwali kenan. Domin dabbobi ɗin nan dukiya ce, sai shaitan ya zo ya tarayya da kai ya haramta maka abin da Allah bai haramta maka ba cikin dukiyarka. Waɗansu ma suke kwatanta cewa yana tarayya da mutane a cikin dukiya ta kowace irin hanya, in ma dai sa ka neme ta hanyar haram, ko in ka neme ta hanyar halal ya ja hankalinka ka kace ta kuma ta hanya ta haram. Shine da sharikun fil amwali wal aulad, kuma kai tarayya da su cikin ƴaƴa. Shine sai su haifi ƴaƴa kyauta daga Allah, amma sai a sa ɗa suna Abdul Shamsi ko Abdul Lati ko Abdul Uzza, idan Laraba suka rinka yi a jahiliya. An gane ku? Wannan shine musharaka fil amwali wal aulad kenan, al aulad kenan. Waɗansu kuma suka ce a'a, sharikun fil amwali wal auladi, abun nufi ka yi tarayya da su wajen ƴaƴa, su suna ƙoƙarin su ci riban ƴaƴansu, su tarbiyyance su akan tarbiyyar musulunci, shaidan kuma na ƙoƙarin ya fuzge su ya tarbiyyance su akan wata tarbiyya daban wadda ba ta musulunci ba. Wani lokacin sai ya ga shaidan yayi nasara akan iyaye idan iyaye suna da sakaci. An fahimta ko? Wa'iduhum, kai musu alkawali na ƙarya. Wa ma ya'iduhum shaytanu illa gurura, ba ko abin da shaytan zai wa dan adam alkawari sai alkawari na rudi, haka kawai ya kawo maka rudi. Sai Allah ce inna ibadi laysa laka alaihim sultan, amma bayina na gari baka da iko akan su. An gane ko? Wa kafa bi rabbika wakila, kuma lalle Ubangijinka ya isa abun dogaro ga waɗanda suke dogaro gare shi subhanahu wataala. To duk wannan hanyoyi ne, wato ana nuna mana khatarin shaytan kenan. Shaytan babban hadari ne, inna shaytana lil insani aduwwun mubin, abokin adawa ne mabayyani, ta kowace hanya yana bi wato dan ya kautar da dan adam da kan tafarkin shari'a. Saboda haka sai mutum ya yi ta addu'a, sai mutum kuma ya yi ta halarta inda ake karatu, sai mutum na nesantar inda alkhairi yake, wato yana nesantar inda sharri yake, yana kusantar inda alkhairi yake, har kafin ya iya cin nasara akan shaitan. To sai Allah ya
ربكم الذي يزجي لكم الفلك في البحر لتبتغوا من فضله إنه كان بكم رحيما. وإذا مسكم الضر في البحر ضل من تدعون إلا إياه فلما نجاكم إلى البر أعرضتم وكان كفورا.
Rabbukum allazi yuzji lakum alfulka, ubangijinku shine wanda yake kora muku alfulka, jiragen ruwa su rinka tafiya cikin ruwa da ikonsa ne. Al-izja'u shine as-sawqu bil liyunati wal yusri. Allah shi ke tunkuɗa jiragen ruwa, shi ke tunkuɗa kwale-kwalen da suke tafiya akan tekuna, shi ke hana su nutsewa. An gane ko? Fil bahri, cikin teku, li tabtagu min fadli, ya hore muku wannan dan ku nemi falalarsa, fatauci daga wannan gari na wannan gaba zuwa wancan gari na wancan gaba, daga wannan sashi na duniya zuwa wancan. Innahu kana bikum rahima, lalle Ubangiji ta'ala mai rahama ne a gare ku, mai jin kai ne a gare ku. Wa idza massakum ad-durru fil bahri, idan wani abu mai cutarwa ya same ku kuna cikin teku, shine igiyar ruwa ta sarkafe ta murɗe, kwale-kwale na nema ya kife da ku, jirgin ruwa na fa na kusa da ya fada cikin hadari, dalla man tad'una illa iyyahu, duk wani kuma wanda kuke kira sai ya bace muku, illa iyyahu, sai Allah shi kadai. Kuma yanzu duk an fasa kiran kowa, ba kiran Lata, ba kiran Uzza, sai dai kuma Allah, ahadun ahad, fardun samad, kowa shi kadai yake kira. Falamma najjakum ila albarri a'radtum, yayin da kuma Allah ya kai ku zuwa gaba, a'radtum, kawai sai kuka kawar da kai kuma kuka koma ayyukan da kuke ciki na barna da kafirci. Wa kana al-insanu kafura, lalle dan adam ɗabi'arsa yawan kafircewa Ubangiji da yawan bijirewa ni'imar Ubangiji yake. To wannan siffa ne daga cikin siffofin jahiliya. Shirkar su idan suna cikin yalwa sai su yi shirka, amma in ana cikin tsanani an yarda Allah shi kaɗai ne Allah, ba a kiran kowa kuma sai shi. To shi yasa masu shirka wannan zamanin suka fi kowa haɗari. Yanzu mai shirka a yau yana cikin yalwa, yana cikin barna, duk dai wani Allah yake kira. Su fa waɗancan in ana cikin tsanani to Allah za a kira, ba za a kira kowa ba. Amma an shiga yalwa to kuma nan za a yi. Na yanzu kuwa ana cikin tsanani, ba a cikin tsanani, wani Allah ne za a kira, ba za a kira Allah ba. Allah ya tsare. Sai ce
أفأمنتم أن يخسف بكم جانب البر أو يرسل عليكم حاصبا ثم لا تجدوا ما كفرتم ثم لا تجدوا لكم علينا به تبيعا.
Afa amintum an yakhsifa bikum janibal barri, shin yanzu ku kun aminta, kuna da tabbas cewa Allah ba zai rubtar da gefen teku da ku ba, wato ba zai rubtar da ƙasa da ku ba, janibal bar wato gabar ƙasa, ma'ana ya sa ƙasa ta yi muku girgizar ƙasa ko ta nube da ku cikin ƙasa. Kun amintu da wannan cewa ba zai muku wannan ba? Aw yursila alaikum hasiba, shin kun amintu Allah ba zai aiko muku da hasiban iska ba? Ko da yake hasib ba wai iska kaɗai ba, iska ce wadda take ɗauke da ma'ana guda biyu, ko dai iska mai ɗauke da tsakuwa, an gane ko, irin guguwan nan mai ƙarfi ta ɗauko tsakuwa ta cika maka ido, an gane ko, ko kuma iska mai ɗauke da ƙanƙara, irin ana sanyin hunturun nan kuma suno ta rinka sauka daga sama, iska kuma na ƙara tura ta, kamar irin yadda ake jefa a duniyar Turai. Kuna gani kwanan nan, kuna jin labari tsakanin Amerika da Turai ana kai musu ruwan kankara. Shin yanzu kun amintu Allah ba zai iya muku wannan ba? Kun ba la tajidu lakum wakila, kuma idan yayi hakan ba ku da wanda za ku dogara da shi ya kare muku, ko akwai? Babu. Wannan duk Allah na tsoratar da mu. Idan ya ga dama sai ya sa ƙasa ta buɗe kawai a haɗiye mutum a ciki. Idan ya ga dama sai ya koro mana iska mai ƙarfi mai ɗauke da tsakuwoyi, wato mai ɗauke da sahara, duk ta cika mana ko ta hana mu sakat. Idan ya ga dama kuma ya koro wadda take lokacin sanyin hunturu tana ɗauke da ƙanƙara, mutane su kasa samun sakat a cikin rayuwarsu. Kuma idan yin hakan ba ku da wakili, ba ku da majibincin lamari wanda zai kare ku daga wannan. Am amintum an yu'idakum fihi taratan ukhra? Ba suna shirka ba, idan suna cikin kwale-kwale ba sai su rinka tauhidi ba? To shine in sun je kuma fako sai su ne, sai su yi shirka. To sai ce to idan kun je ko ka je fako ba ku jin tsoron a ruftar da kasa da ku ko a turo da iska? Am amintum, ko kuma kun amintu ne an yu'idakum fihi taratan ukhra, cewa Allah ba zai sake maido da ku ba fihi cikin teku taratan ukhra wani lokacin na daban. In yanzu kun kai gaba kun kare tauhidi kuma kun shiga shirkan ku, to wata rana ai za ku dawo teku kuma sai ku yaya kenan. Fa yursila alaikum qasifan min ar-rih, idan ya sake dawo da ku kuna cikin kwale-kwale a teku, fa yursila alaikum, sai ya aiko muku qasifan min ar-rih, Wato mai gigitarwa, mai karairayawa, min rihi, daga cikin iska. Idan an ce alqasif daga cikin iska, ita ce iskar da saboda karfinta take karairaya itace. Eh, ta yi haka ta ɗauki kwale-kwale ta jirkitar da shi. Idan ta murda to sai ta sa jirgi ya dulmiya gaba ɗaya. Ita ce qasifan min rihi. Shine ke cewa wai innar riyaha idza ma a'asafat kasafat idana najdin fala ya'ba'na birratami. Innar riyaha idza ma a'asafat qasafat. Yace iska idan ta yi tsanani, ta yi tsanani, kasafat, duk sai ta karere itace, sai ta karere idana najdin, dukkan wani itace da ke birnin Najdu ko yankin Najdu sai ya gama yawo. Fala ya aba'ana birratami, ko da itacen ratamu ne kuwa sai ba zai kai labari ba. Ma'ana dai alqasif min ar-rih ash-shadidatu allati tukassiru al-ashjar, qasifa min ar-rih kenan. Fa yughriqakum bima kafartum, sai ya dulmiyar da ku cikin teku, bima kafartum, saboda abin da kuka yi na kafirci da bijirewa. Thumma la tajidu lakum alaina bihi tabi'a, sannan kuma ba za ku samu tabi'an mai bibita ya bi muku kado ba, alaina, akan mu, kan abin da muka yi. Ai shine fadamdama alaihim rabbuhum bi dhanbihim fasawaha fala yakhafu. Allah ba jin tsoron mai zai je ya zo. Ba za ku samu tabi'an mai bin kado ba wai dan ya ɗauka muku fansa idan Allah ya muku wani abu. Ko akwai? Babu kenan. To sai kin.
ولقد كرمنا بني آدم وحملناهم في البر والبحر ورزقناهم من الطيبات وفضلناهم على كثير ممن خلقنا تفضيلا.
ولقد كرمنا بني آدم, hakika mun girmama 'ya'yan Adam, wato bil adama an karrama su. Karramawar da Allah ya musu ta fuskar kyawun halitta, kamar da waɗansu malamai suka ce dan adam a cikin dukkan halittu shi fi kowanne kyan halitta. Laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim, hakika mun halitta dan adam a cikin mafi tsarin da mafi kyawun daidaituwa, ba kamar sauran dabbobi ba. To shine wannan takrimin da Allah ya yi. Waɗansu suka ce a'a, Allah ya karrama ɗan adam ta hanyar koya masa magana, ta hanyar ɗan adam na magana ya faɗa abin da yake damunsa na yalwar da yake ji ya faɗa, wahalar da yake ji ya faɗa. Dabba idan ka ɗora mata kaya ko ta gaji ba ta da yadda za ta ci ta gaji, ballantana ka gane ka ji tausayinta. To kai Allah bai mayar da kai kamar dabba ba. Yaro ɗan ƙarami ɗan shekara 3, 4, 5, idan yana jin yunwa zai bayani, in ya ƙoshi zai ce ya ƙoshi, in yana jin sanyi zai bayani. To wannan shine takrimin a hore maka bakin magana. Da an mai ka kamar dabba ai da ka shiga uku kenan. Ya za ka kai kukanka kuma ina za ka kai kuma in ka je ka ce me? To amma sai Allah ya karrama dan adam. Ar-Rahmanu allama al-Qur'an, khalaqa al-insan, allamahu al-bayan. Allah ya sa dan adam zai yi bayanin abin da ke damunsa. Waɗansu suka ce wannan shine karrama, waɗansu suka ce a karramawa shine sauko da littafi dan dan adam da turo manzo dan dan adam, ba ai wannan ba dan sauran dabbobi sai kai dan adam, da dai sauran nau'i na karramawa. Wa hamalnahum fil barri wal bahri, mun ɗauki yan adam fil barri akan fako ta hanyar hore musu kayan sufuri. A da can shanu da dawaki da alfadarai da jakai da raƙuma, a yanzu kuwa gashi har da motoci, jiragen sama da sauransu. Shine fil barri wal bahri, haka mun ɗauke su akan teku, mun ba su abin wato hawa. Wa ayatul lahum anna hamalna dhurriyyatahum fil fulki al mashhun wa khalaqna lahum min mithlihi ma yarkabun wa in nasha nughriqhum fala sarikha lahum wa la hum yunqaduna illa rahmatan minna wa mata'an ila hin. Wato rahama ce ta Ubangiji a hore maka jirgin ruwa. Wa razaqnahum min at-tayyibat, ko mun arzuta su daga dangin kayan ci ko kayan sha masu daɗi. Wa faddalnahum, ko mun fifita su ‘yan adam, ala kasirin mimman khalaqana, a bisa ga da yawa cikin halittar mu, tafdilan, iyakacin fifitawa. To wannan ita ce ayar da waɗansu suke kafa hujja da ita cewa shin da ɗan adam salihin bawa ɗan adam da mala'ika wanne fi falala? Waɗansu suka ce mala'iku sun fi falala, waɗansu suka ce in an samu salihin bawa ɗan adam zai fi mala'ika falala. Gashi Allah ya fifita annabi Adam akan wa? Akan mala'iku, duk da ibadar su. Yusabbihuna al-laila wan nahara la yafturun, ibadun mukramun la yasbiqunahu bil qawli wa hum bi amrihi.
Ya'malun la yastakbiruna an ibadatihi wa yusabbihunahu wa lahu yasjudun. Duk ga su, duk da wannan, amma sai Allah fifita annabi Adam akan su. Karramna bani Adam. In dai salihi ya salihantu, to suka ce zai samu falala sama da ta wani mala'ika. Waɗansu suka ce a a ba za a samu wannan ba, mala'ika ya fi falala. To wannan mas'ala ce ta saɓani, shine suke cewa kalamun zushujun wa fa'idatuhu da'ila. Idan ka gano dan adam ya fi falala, to sai me? In ka gano mala'ika ne ya fi falala, to kuma sai me? Menene ya ƙara maka na imani? Me ya rage ma na imani in ka jahilta? An gane ko? Har ka mutu baka san ba ya fi falala tsakanin dan adam da mala'ika, amma kai aiki na gari, kai imani, kai aiki na gari, shikenan. Innal insana lafi khusr illa allazina amanu wa amilus salihati wa tawasaw bil haqqi. To shikenan, wa faddalu al mala'ikata ala al bashar ko faddalu al bashar kuma ala al mala'ika, ai ba wannan bukatan ku ba. An gane ko? To sai Allah ya
يوم ندعو كل أناس بإمامهم فمن أوتي كتابه بيمينه فأولئك يقرؤون كتابهم ولا يظلمون فتيلا. ومن كان في هذه أعمى فهو في الآخرة أعمى وأضل سبيلا.
Yawma nad'u kulla unasin bi imamihim, tunatar da su ranan da za mu kira kowane mutane bi imamihim, da shugabansu da limaminsu. Wajen fayyace wane ne shugabansu, malamai suka yi maganganu kamar guda huɗu. Maganan farko suka ce imamihim, littafinsu da ake rubuce ayyukansu. Inna nahnu nuhyil mauta wa naktubu ma qaddamu wa atharahum wa kullu shay'in ahsaynahu fi imamin mubin. Kowane abu mun fayyace shi a cikin littafi mabayyani, ma'ana littafin ayyukansu. Kowace al'umma za a kira ta da littafinta, ma'ana kowanne a ce da shi ikra kitabaka kafa bi nafsika al-yawma alayka. Maganan farko kenan. Magana ta biyu suka ce yawma nad'u kullu unasin bi imamihim, kowace al'umma za a kira su da shugabansu ko limaminsu, ma'ana annabinsu. Wa yawma nab'asu fi kulli ummatin shahidan alaihim min anfusihim fa kayfa idza ji'na min kulli ummatin bi shahidin wa ji'na bika ala haula'i shahida wa naza'na min kulli ummatin shahidan fa qulna hatu burhanakum fa'alimu anna al-haqqa lillahi wa dhalla anhum ma kanu yaftarun. Nan duk ayoyin na nuna annabi shine shugaban al'umma. Nad'u kullu unasin bi imamihim bi ma'ana bi nabiyihim, a can bi imamihim bi ma'ana bi kitabin yuktabu fihi a'maluhum. Kullu fardin minna lahu kitabun yuktabu fihi a'maluhu. An gane ko? Magana ta uku suka ce nad'u kullu unasin bi imamihim, kowace al'umma za a kira su da littafin su, ma'ana al'umman Qur'ani za a daga Qur'ani a kira su a ce aina antum ya ahlal Qur'an. Waɗanda aka turo a taura kansu kuma a ce ina ma abuta a taura, masu Linjila ina ma abuta Linjila, masu zabura ina suke, da sauransu. Na da ukulla unasin bi imamihim. Magana ta huɗu suka ce kowane mutane za a kira su da shugabansu ranar tashin kiyama. Mutanen kirki su tashi ƙarƙashin tutar annabawa, Allah sa mu cikin su. Mutane wanda ba na kirki ba su tashi ƙarƙashin tutar irin mutanensu, yan barasa da tutar yan barasa. Dan akwai hadisin da annabi ke cewa mayaudari tuta za a kafa masa ranar tashin kiyama, a nan kugunsa za a ɗaura ta a kwankwason shi, tuta doguwa, a ce wannan mayaudari kenan a rayuwarsa ta siyasa, a rayuwarsa ta kasuwanci, ya yi yaudara, ya yi ƙarya, maɗuɗin ƙarya wajen yaƙin neman zaɓe, ya yi ƙarya a harkar kasuwanci. Tsabagen mayaudari kenan. Ka kawo abu ya yaudare ka, sai ka kawo kaya daga ƙauye, sai ka zo ka tile masa, sai ya sayar kuma sai ki baka kuɗin gaba ɗaya, sai ya rinka maka je ka dawo, yana baka kuɗin ₦2,000, ₦5,000, a maimakon ya haɗa ma 50,000 gaba ɗaya ka amfana baya so, sai ya rinka baka da gutsire gutsire, kullum ka cinye akan je ka dawo, ka gama karɓan kuɗi kuma ka gama cinye su. Eh, to mayaudari kenan na kasa baki ɗaya. Ba akwai 'yan kasuwan da suke wannan ba? To annabi ce irin za a ɗaga mutum tuta a gadon bayansa, kowa ya gaishe ranar tashin kiyama. To kaga shugabannin mayaudara ga tutar su, shugabannin masu barna kaza ga tutar su.
Shine waja'alnahum a'immatan yad'una ila an-nar. A'imma ne waɗannan, jam'i ne na imam. Wa yawmal qiyamati la yunsarun. Wa atba'nahum fi hadhihi ad-dunya la'ana wa yawmal qiyamati hum min al-maqbuhin. To wannan shine imamihim kenan, kowanne da shugaban su. Nad'u kullu unasin bi imamihim. To Ibnu Jarir Tabari ya ce shi dai yafi ganin ayar ta fi nuna tana nufin imamihim shine qur'anin su. Ibnu Kasir ya ce ni na fi ganin ayar tana nuna imamihim littafin ayyukan su. Aka ce menene hujjarka Ibnu Kasir? Yace dan Allah ya ce faman utiya kitabahu bi yaminihi, ya nuna kitab shine Imam a can baya. Ya salam. Fa ulaika yaqra'una kitabahum. To irin wannan sai su karanta littafin su. Wala yuzlamuna fatila, ba za a zalunce su ko daidai wato takardar nan cikin dabino ko hancin dabino. An gane ko? Wa man kana fi hadhihi a'ma, wanda a gidan nan duniya ya kasance makaho, fa huwa fil akhirati a'ma, to a lahira kuma zai zama makaho, wa adallu sabila, kuma zai kasance wato mafi batan tafarki. Makahon farko shine makautan zuciya, dan Allah ce fa innaha la ta'mal absar walakin ta'mal qulubul lati fi sudur. Makantan da ake nufi ba makantan ido bace ba, makantan zuciya ita ce mummunan makanta. To duk wanda a nan gidan duniya zuciyarsa ta zanto makantacciyar zuciya, ba ta iya karɓan sako na gaskiya, ba ta iya karɓan alkhairi ko ta saurari alkhairi, to ya zama makautacciyar zuciya. Fa huwa fil akhirati a'ma, to a ranar tashin kiyama kuma zai fi kowa ma makanta din. To a'ma ko zanto af'alu tafdil ko zanto dai sifa ce dai, fa huwa fil akhirati a'ma, zai tashi makaho gobe kiyama, a hana shi ido gaba ɗaya, wa adallu sabila. An gane ku? Shine suka ce wai idza absara al-qalbu al-muru'ata wat-tuqa fa inna amal aynaini laysa yadhiru. Idza absara al-qalbu al-muru'ata wat-tuqa, idan har zuciya ta hararo hali nagari, ta hararo menene taqwa, ta yarda da wannan, fa inna amal ainaini laysa yadiru, makantar ido ba za ta cutar ba in zuciya tana buɗe kenan. Fa huwa fil akhirati ama wa adallu sabila. Sai ta me?
وإن كادوا ليفتنونك عن الذي أوحينا إليك لتفتري علينا غيره وإذا لاتخذوك خليلا.
Wa in kadu la yaftununaka, saura kiris su fitine ka, an allazi auhayna ilayka, gabarin abin da muka yi wahayin sai zuwa gare ka, litaftari alaina ghaira, dan kawai ka kirkiro wani abin da yake ba shi ba ka faɗa. Wa idan da ko hakan ta faru, lattakhaduka kalila, da lattakhaduka khalila, da sun riƙe ka a matsayin masoyi, da sun riƙe ka a matsayin badadi, da ka dace da su wajen karɓi da Qur'ani ka bi son zuciyarsu. To abin da muka faɗa na daidai Allah shi ba mu lada, wanda muka yi kuskure kuma Allah ya shafe mana. Wassalamu alaikum.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Malam mai tambaya ta farko yana cewa shi ne ya kasance yana yin ayyukan na zina, amma daga ƙarshe sai ya tuba ya koma zuwa ga Allah. Ya ce ya ji wasu mutane suna bayani cewa ko da ya tuba akwai wannan haƙƙi, akwai wannan azaba, hukunci wanda Allah maɗaukakin sarki ya aza masa, za a tsayar masa da ita kafin Allah ya karɓi tubansa. Menene gaskiyar magana?
Idan mutum ya tuba daga ko ba wani irin aiki, zina ne, shan giya ne, a sakamakon tubansa Allah na kankare zunubinsa na baya. Dan shine abin da nassin Qur'ani ya nuna, ya ayyuhal ladzina amanu tubu ila Allahi tawbatan nasuha asa rabbukum an yukaffira ankum sayyi'atikum. Lalle Ubangiji zai kankare muku kurakuran ku. Saboda kaga ba maganar cewa wani abu, tunda ya tuba za a kankare masa zunubinsa.
Malam mai tambaya ta gaba kuma yake cewa shi ma dai har yanzu haka nan ne akan mazinaciya, idan suka tuba suka koma ga Allah, to wajen auren nan nasu kwanakin baya ka yi bayani kace in ta yi istibra'i, yake to da ya je wannan bayani sai aka nema masa hujjoji ba ya da su, ya ce ko za a taimaka masa da hujja?
Ya je ya samu malami ya bashi hujja a rubuce. Ci gaba.
Malam mai tambaya ta gaba yake cewa ya halatta ga mace ta fitar da sadaki ta bayar da saurayinta wanda take so ya aure ta?
Ta ba shi kyauta don ya zo biya sadaki da shi, ya halatta in ta haka.
Mai tambaya ta gaba kuma yake cewa malam, ka yi bayani cewa mai nafila zai iya zama limami ga malami ne ga mai sallar farilla, to ya kuma masbuki zai iya bin masbuki dan uwansa?
Wallahu a'lam. Ci gaba.
Na malam ya ce menene matsayin ɗaukan Alkur'ani ba tare da alwala ba?
Daukan Alkur'ani ba tare da alwala ba, malamai sun yi saɓani. Waɗansu sun ce ya halatta a ɗauka, waɗansu sun ce bai halatta ba. Zance mafi inganci ya halatta ka ɗauka ko baka da alwala. Ya halatta ka karanta, ya halatta ka ɗauka. Cikakken Qur'ani ko juz'i ne duk ya halatta.
Mai tambaya ta gaba kuma yake cewa malam, ina matsayin laya a cikin addinin musulunci?
Laya iri uku ce. Laya kashi na farko ita ce layar da aka yi da sunan wani Allah, to wannan shirka ce. Laya ta biyu wadda aka yi da wani abu wanda baya da ma'ana, to wannan haramun ce karara. Laya ta uku wadda aka yi da Alkur'ani ko da wani rubutaccen hadisi na Annabi. Malamai sun yi maganu guda biyu akan ta, waɗansu sun ce ta halatta, waɗansu sun ce bata halatta ba. Amma dai zancen da ya fi daidai shine cewa ita din ma bata halatta ba. Don haka ba layar da ta halatta a cikin layoyi gaba ɗaya.
Na'am, malam mai tambaya ta gaba yake cewa irin sallar tahajjud wasu za su tako daga wata unguwa su zo. Yace kuma ya je a wani hadisi an yi bayani aka cewa ba a ɗaura ɗamara a tafi zuwa ga sallah wani waje ko ziyarar wani waje sai masallatai guda uku. Yaya wannan al'amari?
Bai fahimci hadisin ba ne ba. Abinda hadisin ke nuna daura damara shine ka yi bulaguro, tafiya daga nan gurin ka tafi Kaduna, ko daga nan ka tafi Jos, ko daga nan gurin ka tafi wani gari. Wannan shi hadisin ke nufi. Amma kana cikin gari ɗaya, ai wannan ba daura damara ba ne ba. Baya ɗaukar ma'anan, domin wancan daura damara da Annabi ya magana ibaratun anis safar, wanda abin da kai kuma nan ba safar ba ne ba. Ci gaba.
Na'am. Malam, wannan mai tambaya tana cewa da tana yin haida, haidanta in ta kwana huɗu yake zuwa ya tafi. To wannan tana cikin azumi da ya zo sai yanke, kuma ta kama azumi tana yi sai sake dawowa, za ta ci gaba ne ko za ta yanke?
Sai ta lissafa kwanakinsa, idan kwanakinsa sun riga sun yadda ta saba al'adanta shikenan sai ta zarce kawai cewa ya zama jinin istihaba, ba sai ta jinkirin kwana uku uku ba. Kalmar a yi jinkiri ɗin nan ba ta da nasi ko na Qur'ani ko na hadisi, ijtihadi ne kawai.
Malam mai tambaya ta gaba yake cewa ya ji ana cewa sharifai jikokin manzon Allah ne tsira da aminci tabbata gare shi. To yaya gaskiya wannan magana?
Ba inda zaka ka fayyace jikan manzon Allah sai in ka bi ta hanyar tarihin mutum, ka bi ta masana tarihi waɗanda suka san diddigi cewa wannan asalinsa ɗan wani ne jikan wani har aje zuwa ga Annabi. Idan an samu mutum ya danganta zuwa ga wannan to shikenan ya zama sharif na gaske. Idan kuma an bi diddigi abin bai kai labari ba to bai zama sharifin gaske ba, ya zama sharu. Abin da Hausa yake cewa sharu ba sharif ba.
Malam mai tambaya ta gaba yake cewa yaya hukuncin wasu mai da ake shafawa, man gwangwani da makamantansu, amma sai wasu malamai suke cewa akwai alcohol ɗin wani ɗan abu na giya da ake haɗawa a ciki. Menene hukuncinsa musulmi ya amfani da shi?
Ba komai. Ai giya ba najasa bace ba. Haramun ce amma ba najasa bace ba. Kasancewar abu haram daban, kasancewar sa najasa kuma daban. Ba ka iya najasar da abu sai kana da nasi. An fahimta ko? Yanzu giya haramun ce, mutum ba zai sha ba, in ya sha sai a masa bulala. An gane ko? Amma ita kanta najasa ce ta yadda in ta taba wuri sai an wanke. Sai a ce da kai to ai zinari ma haramun ne ga namiji, to in ya taba ka kuma sai ka wanke? Ko ya halatta zinariya? Bai halatta ba ga namiji. Ka yi agogon zinari, ka yi riga mai zinari, ka yi zobe mai zinari, bai halatta ba. Har Annabi ce za a yi maka ƙawanya da wuta ranar tashin kiyama in kana yin wannan. To amma idan zinari ya taba ni kuma sai na wanke jikina? Kasancewar abu haram daban, kasancewar sa najasa daban. Shi yasa malamai suke da ka'ida, dukkan abin da yake najasa to haramun ne, amma ba dukkan haramun ne kuma ke zama najasa ba. Kuma kasancewar wannan sinadari ne da ake yin giya da shi ba shi ke nuna ya zama giya ba. Idan haka ne, idan ka sha koko da aka yi ko da masara ko da gero ko da dawa, sai a ce ka sha giya. Amma masu giya ba sa iya sarrafa masara su giya da ita, su sarrafa alkama su giya da ita. Ai wannan alcohol din wani sinadari ne da ake sarrafa shi a giya. Shi kadai ba zama giya sai an sarrafa shi ta wata hanya. Kamar yadda alkama kadai, inabi kadai ba sa zama giya sai an sarrafa su ta wata hanya. In an nufaci yin giya da su su zama giya. In an nufaci wata manfa'a din daban to shikenan, wanda ke mazunin bai shar'an ba wanda zai ce dan me. Kisa sai mutane su yi ta tambaya, wai turaren da yake akwai alcohol a ciki ya halatta in shafa, bai halatta in shafa ba? Kai ta shafa kayanka. Waye ce maka? Ba wanda yake maka haramun. Alcohol ba wani sinadari da ake yin giya da shi ba. To ba a yi da alkama, ba a yi da masara. Kuma kullum mutum yake cin alkama da masara, gashi nan kowa na cin masara da alkama a gidansa.
Sai a ce ya koshi da giya kenan. To.
Malam mai tambaya ta gaba yake cewa wace ce mar'atu salihah?
Akwai hadisin da ya nuna mar'atu saliha, mace ta gari wadda idan ka kalle ta zaka yi farin ciki, saboda za ta rinka yi maka ado a gida, tana tsafta, ba wadda za ta tsaya ba da zane ɗaya kullum irin ɗan bara soso. A'a, ta iya tsafta, ta iya kwalliya, ta iya ado yadda za ta ɗauke maka kewa, ba sai ka yi kalle-kalle akan titi ba. Wannan idan ka kalle ta kai farin ciki. Idan kai mata umarni kuma ta bi, ba ta yi maka rashin kunya, ba ta yi maka tsiwa, ba ta yi maka jinkiri waje in ka ce kai kaza. Akwai masu nauyin jiki, yi kaza sai ka maimaita ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar har ranka ya ɓaci. Wani lokacin sai ka tashi kayi da kanka. To ba irin wannan ba, wanda idan ka ce yi za ta tashi ta yi. Idan baka nan kuma za ta kare mutuncinka, za ta kare dukiyanka. Yadda za ta kare dukiyarka cikin gidanka, ba ta yadda ba komai ya salwanta, ita ba za ta salwantar ba, ba za ta yadda wani ya salwantar ba. In ka kawo wani abu ba za a yi dan bazaranci da shi ba, ta iya sarrafa gida. To kuma haka za ta kare mutuncin kanta baka nan, ba yanda za a yi ta ba da kanta ga wani, ko ta yi murmushi ga wani, ko ta bayyanar da adanta ga wani, ko waye ko sai wanda yake muharraminta. To irin wannan ita ce almar'atu saliha, mace ta gari. Kishiyar wannan kuma ita ce almar'atu ghairu saliha kenan.
Malam mai tambaya ta ƙarshe yake cewa ya ji an yi bayanin cewa sadakan 3 da 47 duk ba su da kyau. To me ya kamata mutum ya yi a maimakon su?
Addu'a. Duk inda kake kai addu'a idan.